قال المصنف رحمه الله تعالى: وخلق الله القلوب وجعلها محلا لمعرفته ومحبته وإرادته، وهي عرش المثل الأعلى الذي هو معرفته ومحبته وإرادته. قال تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. للذين لا يؤمنون بالآخرة مثل السوء ولله المثل الأعلى وهو العزيز الحكيم. وقال تعالى: وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. وقال تعالى: ليس كمثله شيء. فهذا من المثل الأعلى وهو مستوي على قلب المؤمن وهو عرشه، وإن لم يكن أطهر الأشياء وأنزهها وأطيبها وأعملها من كل نفس وخلق، لم يصل باستواء المثل الأعلى عليه معرفة ومحبة وإرادة. فاستوى عليه مثل الدنيا الأسفل ومحبتها وإرادتها والتعلق بها، وضاق وأظلم وأبعد من كماله وفلاحه،
وبعد وبعد وبعد
وضاق وأظلم وبعد من كماله وفلاحه حتى تعود القلوب على قلبين: قلب هو عرش الرحمن وفيه النور والحياة والفرح والسرور والبهجة وذخائر الخير، وقلب هو عرش الشيطان وهناك الضيق والظلمة والموت والحزن والغم والهم، وهو حزين على ما مضى، مهموم بما يستقبل، مغموم في الحال. وقد روى الترمذي وغيره عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال: إذا دخل النور القلب انفسح وانشرح. قالوا: فما علامة ذلك يا رسول الله؟ قال: الإنابة إلى دار الخلود والتجافي عن دار الغرور والاستعداد للموت قبل نزوله. والنور الذي يدخل القلب إنما هو من آثار المثل الأعلى، فلذلك ينفصل وينشرح. وإذا لم يكن فيه معرفة الله ومحبته فحظه الظلمة والضيق.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, babban masallacin Juma'a da ke nan cikin Jami'ar Bayero Kano, a wannan yammaci na Laraba. Yau muna 22 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1446, wanda kuma yake daidai da 25 ga watan tara miladiya ta 2024. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu a cikin wannan littafi mai suna Al-Fawaid, wallafar al-Imam al-Allama Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 44 a cikin wannan littafi. Kafin mu shiga karatu, akwai sanarwa. Kamar yadda dukkanmu nan mun san abin da ya faru na ibtila'i da jarraba ga 'yan uwanmu mutanen Maiduguri a jihar Borno, na ibtila'in ambaliya wanda ya sai sanadiyar rasa rayuka da dukiyoyi masu yawa da mahalli matsugunai da 'yan uwanmu a wannan yanki ko ce a wannan gari suna cikin wani yanayi da suke buƙatar 'yan uwansu a ko'ina ne su taimaka musu. Da daman ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya nuna yadda musulmi da ɗan uwansa suke kamar jiki ɗaya ne. Duk abin da ya sami ɗan uwanka kai ya sama, duk abin da ya shafe shi mai daɗi ko mara daɗi kai ya shafa, kai ya shafa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa masalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. Misalin muminai wajen ƙaunar junansu da tausayin junansu da jin kan junansu, Annabi ya ce kamar jiki ɗaya ne, idan wata gaba daga wannan jikin ta samu rashin lafiya, to duka sauran jiki sai ya karɓa, sai ya ansa da ainihin rashin bacci da kuma zazzaɓi. Haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya sifanta muminai kamar yadda yake cikin sahihain hadisin Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa al-mu'minu lil-mu'min kal-bunyan yashuddu ba'dahu ba'dan. Mu'mini tare da ɗan uwansa mu'mini kamar gini ne wanda sashinsa yana ƙarfafa sashi. Kamar yadda ka san gini yana samun ƙarfi ne idan ya zanto kowane sashi ya riƙe ɗan uwansa, amma idan aka cire wani ɓangare daga jikinsa to ya samu rauni. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala yana son muminai waɗanda suke haɗuwa. Yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. San waɗanda suke yaƙi cikin tafarkinsa sahu ɗaya, sahu guda, kai ka ce wani tsararren gini ne wanda yake wato a jere da juna. Saboda haka mumini ɗan uwan mumini ne, al-mu'minu akhul mu'min, ɗan uwansa ne. Saboda haka yana tare da shi a kowane lokaci, musamman a lokacin da yake buƙatar taimako, yake buƙatar agaji. Wannan alama ce ta cikar imani a zuciyar bawa, ya zanto mai kai wa ɗan uwansa ɗauki da taimaka masa lokacin da ya buƙaci taimako. Babu wani abu da ya fi bayyana ƙauna da kyakkyawar dangantaka da ke tsakanin mu'minai irin wannan, kuma a irin haka ne ake gane ita wannan ‘yan uwantaka ɗin. Nabi sallallahu alaihi wasallam da ya hijira, kun ga yadda al'ansar suka karɓi muhajirun, saboda muhajirun sun rasa gidajensu, sun rasa dukiyoyinsu, makiya sun koro su, sun karɓe musu komai nasu. Saboda haka suka yi ƙaura suka zo Madina. Mutanen al'ansar suka karɓe su hannu biyu, allazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim ولا يجدون في صدورهم حاجة مما يؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. Saboda haka haka suka karɓe su, suka riƙa fifita buƙatar ‘yan uwansu akan buƙatar kansu. Allah subhanahu wataala ya biye su ya ce ulaika humul muflihun wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Allah ya ce waɗannan su ne suka samu babban rabo. Saboda haka wannan kwamitin wannan masallaci, a kasancewar masallaci ne na Juma'a kuma masallaci ne da al'umma take haɗuwa a sallolin Juma'a da kuma karatuttuka da ake gudanarwa, suka ga ya kamata su hoɓɓasa wajen tattara taimako daga 'yan uwa musulmi domin su ma su ga sun taimaka wajen sanya wa 'yan uwanmu da suke cikin wannan hali da sassauta musu da sa musu farin ciki a zuciya. Saboda haka sun buɗe ƙofar karɓar taimako, taimako da ya danganci kayayyakin sawa. Na buƙatar kayan sawa, kuma an tashi kawowa da Allah a kawo kyakkyawa, za ka iya kawo sababbi waɗanda suke masu wato masu kyau, ba mutum ya ɗebo tsummo kara ba wanda shi ma yana niyyar kai su bola sun ishe shi ya ce zai kawo a kai wa a'a, ka kawo sababbi waɗanda kake sha'awa kuma ka gama amfani da su ba, ko ka yi amfani da su amma kana cike da son kayanka ko na 'ya'yanka. Man za a kawo a wanke su a goge, kada ka kawo su kamar tsummo kara kawai a duƙunƙune kawai a cusa a buhu a zo a kawo. A kawo su cikin daraja, cikin aminci. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ata al-mala ala hubbihi. Ka kawo abin da kake sha'awa, kake son shi, wanda wani ya gani zai ba shi sha'awa shi ma. To wannan ita ce alamar wato sadaukarwa a cikin abin da zaka bayar, ita ce alamar sadaka wacce Allah ya fi so, kuma ita ce za ta kai mutum ga samun babban matsayi a wurin Allah subhanahu wataala. Haka ana iya kawo kayan sawa, kayan shimfiɗa, irin su bargo, saboda za a shiga yanayin sanyi da buƙatar irin su bargo, Ana buƙatar har kuɗi, kayan abinci, duk wani abin da aka san cewa zai taimakawa waɗannan bayan Allah ana iya kawo insha Allah. Su kuma wannan mosque committee za su yi ƙoƙari su ga sun haɗa wannan kaya, sun je sun kai, an danƙa shi a hannun waɗanda suke amintattu da zai kai zuwa ga masu buƙata insha Allah. Allah ya ba da lada, Ubangiji subhanahu wataala ya sa a mizani. Wani wanda yake da niyya, Ubangiji ya ƙara masa ƙarfin gwiwa, ƙara masa ƙarfin gwiwa ya bayar, wanda baya da shi Allah ya kore masa shi ma ya bayar. Ana karɓa a nan, nan ne ko? Ana ake kawowa. Nan wanda zai kace zo masallaci. Zo masallaci ya tambayi 'yan kwamitin masallaci za su karɓa. Muna nan cikin magana akan fa'ida ta nawa ce? Fa'ida ta bakwai. Fa'ida ta bakwai inda malam ya yi magana akan al'arshi. Ya yi mana magana akan al'arshi wanda shi ne a'zamul makhluqat, ba halitta da ta kai shi girma. Sannan shi ne a'lal makhluqat, ba halittar da ta kai shi ɗaukaka, daga shi kuma babu sauran wani abu, babu sauran wata halitta, shi ne ƙarshe. Sannan kuma shi ne anwaruha, shi yafi ko'ina haske, shi yafi ko'ina haske, shi yafi ko'ina yalwa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya daidaita a kansa daidaitan da ya cancanta da shi, daidaitan da ya cancanta da jalalarsa. Ubangiji ya ba da wannan labari a cikin Alƙur'ani a wurare daban-daban. Ar-Rahmanu 'ala al-arshi istawa, thumma istawa 'ala al-arsh. Allah ya sifanta kansa da daidaito akan wani al'arshi, ya zama wajen daidaitonsa. To shine ma da yake cewa a bayan ƙasa kuma a nan doron ƙasa, Allah subhanahu wata'ala sai ya halicci zukata. Yace wa khalaqa Allahu al-quluba, Allah ya halicci zukata. Kowane ɗan adam Allah ya halitta masa zuciya. Wa ja'alaha mahallan li ma'rifatihi wa mahabbatihi wa iradatihi. Ubangiji idan ya daidaita akan da zatinsa akan al'arshinsa, to kuma da sifofinsa ya daidaita akan zukatan bayansa muminai wanda suka san shi, zukatan da suke tsarkaka, to sifofin Ubangiji kuma suna daidaita a cikin waɗannan zukata. Shine ya sanya zukata suka zama mahalli ne li mahabbatihi na san Allah, li ma'rifatihi na sanin Allah, wa mahabbatihi da sansa, wa iradatihi da nufinsa. Fa hiya arshul mathal al-a'la alladhi huwa ma'rifatuhu wa mahabbatuhu wa iradatuhu. Zuciya ita ce a matsayin al'arshin sifofi mafiya ɗaukaka, sifar san Allah da take cikin zuciyar bawa, sifar sanin Allah da sifar nufin Allah subhanahu wata'ala. Ina take samun wurin ta kankama shine cikin zukata. Qala ta'ala, Allah ya ce lil ladina la yu'minuna bil akhirati mathalu as-sawi wa lillahi al-mathalu al-a'la wa huwa al-azizul hakim. Waɗanda ba sa yin imani da lahira suna da sifa mafi, wato suna da mummunar sifa. Walillahi al-mathalu al-a'la, Allah kuma yana da mafi ɗaukakar sifa. Wa huwa al-azizul hakim, shine wanda yake mabuwayi da hikima. Wa qala ta'ala, hakanan Allah ya ce wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu, shine wanda yake farar halitta sannan ya sake maimaita ta. Wa huwa ahwanu alayhi, sake maimaita halittar shi yafi masa sauƙi akan halittar ta da farko. Walahu al-mathalu al-a'la fi as-samawati wal ardi, yana da sifa mafi ɗaukaka a sammai da ƙasa. Wa huwa al-azizu al-hakim, shine al-azizu mabuwayi, al-hakimu mai hikima. Wato Allah subhanahu wata'ala a sama mala'iku suna ƙaunarsa, suna kuma sifanta shi da sifofi mafiya kyau. Mala'iku suna bautarsa, suna cike da saninsa da sanin haƙiƙanin, wato suna da sanin haƙiƙanin matsayinsa da girmansa. Wannan a sama kenan. Ubangiji subhanahu wata'ala Yana da wannan matsayi a cikin mala'iku, shine walahul mathalul a'la fis samawati. Mala'iku sun san shi, suna san shi kuma suna bautarsa. Wannan shine al-mathalul a'la da Ubangiji yake da shi a cikin sammai. Haka nan wal ardi, yana da al-mathalul a'la fil ard, yana da sifa mafi ɗaukaka a nan bayan ƙasa. Mu'minai, annabawa da waliyan Allah sun san Ubangiji subhanahu wataala, kuma suna cike da sansa, suna cike da ƙaunarsa, suna kuma sifanta shi da sifofi na girmamawa da sifofi masu kyau ko mafiya kyau, suna ambatan shi da sunaye mafiya kyau, mafiya ɗaukaka. To wannan shine al-mathalul a'la fil ard. Ubangiji yana da wannan, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce wa huwa alladhi fis sama'i ilahun wa fil ardi ilah. Shine abun bauta a sama, shine abun bauta a ƙasa. Waɗanda suke sama su ne mala'iku, ba su da wani abun bauta sai shi, ba wanda suka yadda ya cancanta a bauta wa sai Allah. Sannan wa fil ardi ilah shine abun bauta na gaskiya a nan bayan ƙasa. Muminai duka sun yarda da wannan, kuma ba su yarda akwai wani abun bauta da gaskiya sai shi ba. Duk wani abu da ake bautawa a bayan ƙasa ba Allah ba, to na ƙarya ne. Zalika bi anna Allah huwa al-haq wa anna ma tad'una min dunihi huwa al-batil. Allah shine na gaskiya, duk abin da kuke bauta ba shi ba ƙarya ce. Saboda haka a ƙasa shine abun bauta na gaskiya. Wa huwa Allahu fis samawati wa fil ard. Shine Allah a sama, shine Allah a ƙasa. Ma'ana shi kaɗai ne Allah abun bauta a sama. Haka nan shi kaɗai ne Allah abun bauta a ƙasa. Duk wani abu da ake bautawa ba shi ba, to wannan abun bauta na ƙarya ne ba na gaskiya ba. Wannan shine ma'anar walahul mathalul a'la fis samawati wal ard. Yana da sifa mafi ɗaukaka, tace sifar a bauta masa shi kaɗai, a so shi so na ƙoli, a san shi yadda ya kamata. Haka yake a sama, haka kuma yake a ƙasa. Saboda haka muminai a nan bayan ƙasa sun san Ubangijinsu, suna ƙoƙarin sanin Ubangijinsu, kuma suna son Ubangijinsu, suna bauta masa, suna ambatansa safe da maraice. Saboda haka Ubangiji yana zuciyarsu a kowane lokaci. Ubangiji yana zuciyar mumini a kowane lokaci. Ma'ana yana zuciyar mumini, zuciyar mumini ba ta wofinta daga sanin Allah, zuciyar mumini ba ta wofinta daga san Allah, zuciyar mumini ba ta wofinta daga bautar Allah. Shine ma'anar Allah yana cikin zukatan mumini bi ma'rifatihi wa mahabbatihi wa dhikrihi. Yana cikin zuciyar mumini da sanin da yake yi masa, da san da yake yi masa, da ambatan da yake yi masa. To wannan shine al-masalul a'la din da Ubangiji ce walahu al-masalul a'la qul lil ladina la yu'minuna bil akhirati mathalu saw walillahi al-masalul a'la. Don haka zuciyar mumini mahallin sanin Allah ne, zuciyar mumini mahallin san Allah ne, zuciyar mumini mahalli ne na ainihin ambatan Allah da kuma bautar Allah. Shine ma'anar Allah yana cikin zukatan muminai. Kamar mutumin da kake so ka nuna masa kana son shi, kana tuna shi koyaushe, kakan ce da shi kana zuciyata. Ma'ana ban manta da kai ba, ina tuna ka koyaushe. Ba wai yana nufin zatinsa ba da gangan jikinsa ya shiga zuciyarsa ya zauna, a'a, yana nufin tuna shi da halarto shi koyaushe, ce kana cikin zuciyata, ce wa ma zilta fi qalbi, baka gushe ba kana zuciyata, kana abin nan, kana cikin idanuwana. Ma'ana koyaushe ina hararo samuwarka, ina hararo ka a raina. Shi kamar da wani ke cewa sakinun fil qalbi ya'muruhu lastu ansahu fa adhkuru. A zuciyata yake koyaushe, yana raya min zuciyata, ba zan manta da shi ba, ballantana a ce in tuna shi. Ana koyaushe ina cikin ambatansa, zuciyata ba ta rayuwa sai da ambatansa, saboda haka ba maganar in manta da shi. Wai da wani ke cewa min ajabi Anni ahinnu ilaihim wa as'alu anhum man laqitu wa hum ma'i. Shi abin mamaki a ce wai ina kewarsu, ahinnu ilaihim wa as'alu anhum man laqitu wa hum ma'i, suna tare da ni, ce kuma in na ga mutum in tambaye su, in tambaye mutane ina suke, ina zan same su, alhalin wahum ma'i, suna tare da ni. Yace wa tatlubuhum ayni wa hum fi sawadiha wa yashtaquhum qalbi wa hum bayna adlu'i. Abin mamaki a ce ido na yana neman ina suke, ina suke, wa hum fi sawadiha, alhalin suna cikin bakin bakin nan na cikin ido na, ma'ana suna zaune a cikin ido na kuma ina tambayar suna ina. Wa yashtaquhum qalbi wa hum bayna adlu'i, zuciyata ta riƙa begen su alhalin suna tsakankanin ƙirjina. Saboda haka wanda koyaushe kake tare da shi da ambatansa da tuna shi da tuna girmansa da girmama shi da saninsa, to babu maganar kamanta shi, babu maganar kana tambayar wani ya gaya maka ina yake. Misaluka fi aini wa dhikruka fi fami wa maswaka fi qalbi fa aina taghib. Misaluka fi aini, wato sifar ka ga ta nan a cikin idona, wa dhikruka fi fami, ambatanka yana bakina, wa maswaka fi qalbi, makomarka mazauninka yana zuciyata, fa aina taghibu, to ta ina zaka bace mun, ta ina zaka bace mun, kana tare da ni a idona, a zuciyata, a bakina ina ambatanka ko da yaushe. To wannan shine matsayin da Ubangiji subhanahu wata'ala yake bawa zuciyar bayansa mu'minai, yadda al'arshi ya zanto gurin daidaitansa da zatinsa, haka nan zuciyar bayansa ta zama gurin daidaitansa da sifofinsa. To shine a nan mala yake cewa huwa mustawin ala qalbil mu'min, shi mai daidaito ne akan zuciyar mu'mini, ma'ana da sifofinsa. Fa huwa arshuhu, zuciyar mu'mini ita ce al'arshinsa, ma'ana al'arshin sifofinsa. Wa in lam yakun athhara al-ashiya'i, dan haka in zuciyar bawa bata zanto ita ce mafi tsarkakar abubuwa ba, wa anzahaha wa atyabaha, tafi zama mafi tsarki mafi kyawu, wa ab'adaha min kulli danasin wa khubth, tafi zama mafi nisantar dukkan wata kazanta da najasa. Lam yasluh listiwa'i al-masal al-a'la fi alayhi, to zuciya bata dace, ba za ta dace a ce sifa mafi ɗaukaka ta daidaita cikin ta ba. Wato duk sanda zuciya ta gurɓace, ta lalace, ta yi datti, to wannan zuciya ba za ta san Allah ba, ba za ta rabauta da sanin Allah ba, ba za ta rabauta da san Allah ba, ba za ta rabauta da ambatan Allah ba, saboda ta zama mai datti ce. Shi yasa Allah ce wa nafsin wa ma sawaha wa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Da rai da wanda ya daidaita ta shine Allah, da rai da daidaitawar da Allah ya yi mata, fa alhamaha, ya kinsawa wannan rai, fujuraha wa taqwaha, fajircinta da taqwarta, qad aflaha man zakkaha, wanda duk ya tsarkake wannan rai ya rabauta. Domin in ya tsarkake zuciyarsa to zai samu sanin Allah, zai samu san Allah, zai samu nufin Allah. Zuciyarsa za ta san Ubangiji sani na haƙiƙa, za ta bauta wa Ubangiji, za ta ambaci Ubangiji. Ubangiji ba zai ɓace daga ransa ba, ba zai ɓace daga zuciyarsa ba, idansa ba zai rufe ba. A duk inda yake zai to yana tunanin Ubangijinsa, yana neman yardarsa. Ba zai shiga cikin gurin da za a ce ya manta da Allah ba, a ce ya shiga wata harka ko ya shiga wani al'amari da gaba ɗaya zai manta da Allah. A'a, saboda tsarkin zuciyarsa duk abin da ya shiga yana tare da Allah. To wannan zuciyarsa ta wannan ya samu babban rabo, saboda zuciyarsa ta tsarkaka, sifofin Allah sun kankama a cikin zuciyarsa. Haka nan wa qad khaba man dassaha, wanda ya turbide wannan zuciyar, ya lulluɓe ta da saban Allah da bijirewa Allah, to wannan ya taɓi.
Saboda haka zuciyarsa ba za ta dace da daidaiton sifofin Allah na soyayya da sani da ƙauna a cikinta ba. To shi ne abin da nan Ibn Qayyim yake faɗa. Wa in lam yakun athhara al-ashya, ay wa in lam yakun al-qalbu qalbu al-abd athhara al-ashya wa anzahaha wa atyabaha wa ab'adaha min kulli danas wa khubth lam yasluh li istiwa'i al-mathal al-a'la alayhi. Ba zai dace sifofi maɗaukaka su daidaita a cikinsa ba, ma'rifatan wa mahabbatan wa iradatan, ta fuskar sanin Allah, ta fuskar san Allah, ta fuskar nufin Allah. To menene zai zama makwafin wannan? Domin zuciya ba za ta zama ba komai ba. Domin in babu san Allah a cikinta, babu tuna Allah a cikinta, to shaiɗan ya samu gurbi kuma. Shi zai mai gurbin waɗannan abubuwa. Amma ba za ta zauna haka kawai ba, da zarar ta wofinta daga san Allah da tunanin shi da ambatan shi, to kuma shaiɗan ne zai zo ya maye gurbin ne. Shaiɗan ne zai zo ya maye gurbin wannan abin. Shi yasa Allah a kissar Annabi Musa yake cewa fa asbaha fu'adu ummi Musa farigha in kadat la tubdi bihi laula an rabatna ala qalbiha litakuna min al-mu'minin. Allah ce zuciyar mahaifiyar Annabi Musa ta waye gari fayau, banda tunanin Annabi Musa ba komai a ciki. In kadat la tubdi bihi, saura kiris ta tona masa asiri ma, ta je ta ce ku bani ɗana ne. Laula an rabatna ala qalbiha, ba dan mun ɗaure zuciyarta ba. Da me Allah ya ɗaure zuciyarta? Da tuna alkawarin da ya mata. Allah ya mata alkawari da cewa ta jefa shi cikin ruwa, inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin. Za mu dawo miki da kayanki kuma za mu sa shi cikin manzanni. Saboda ka tuna wannan abin sai ya ƙara ɗaure mata zuciya, ya zama ya cika zuciyarta ta haƙura, ba ta fito ta bayyana masa, ta bayyana shi ba. To idan babu komai a cikin zuciyar bawa da ya danganci sanin Allah da san Allah da nufin Allah, istawa alaihi masalud dunya al-asfalu wa mahabbatuha wa iradatuha wa ta'alluqu biha. Sai sifan nan ta duniya mafi kaskanci shikenan sai ta bi ta mamaye zuciyar kuma. Ma'ana sai duniya ce kuma za ta zo ta mamaye zuciyar, da san duniya da nufin duniya da ainihin at-ta'alluqu biha, da ainihin kankamewa duniya, da zamana babu abin da yake cikin zuciyar sai tunanin duniya, tunanin ya za a raya ta, ya za a tara ta, ya za a gina ta, ya za a zama kaza, ya za a zama kaza. Mutumin da yake tunanin lahirarsa, yake tunanin girman Allah, yake neman yardar Allah, to san duniya ba zai rufe masa ido ba, ba zai lulluɓe masa zuciya ba. Amma da zarar ya bar Allah, to san duniya ne zai je ya cika zuciya. Da zamana ba shi da wani abu da yake tunani a rayuwarsa sai ya zai tara duniya, sai ya zai samu duniya, sai ya zai zama wani abu a duniya ba a lahira ba. Wannan tunani na madda, tunani na duniya tsantsa, shine kusan yanzu alwasa'ilul ilam, kafofin watsa labarai, kawai abin da ake cika kwakwalen mutane da shi kenan. Komai ya taso to ba a kawo maganar Allah a ciki. Kawai ya za a samu duniya, ya za ka tara duniya. Yaro tun yana ƙarami yana nursery school ko primary, abin da ake ƙoƙarin a nuna masa rayuwarsa fa ita ce duniya. In ka girma mai kake so ka zama? Ba fa so ake ce ina so in zama bawan Allah mai tsoron Allah mutum na gari, a'a. Ba wani yaron da zaka ta wannan tambayar wai a ce ina so in zama bawan Allah na gari mai tsoron Allah mai kiyaye dokokinsa a bayan ƙasa mai bautarsa, a'a, kai wannan ba an sa ba ce. Me kake so ka zama? Pilot. Ku tafa masa. Pilot yake so ya zama. Me kake so ka zama? Injiniya. Me kake so ka zama? Likita. Me kake so ka zama? Lauya. To wannan ita ce ansa. Tun daga farko an nuna masa cewa rayuwarsa zai yi ta ne saboda ya zama wani abu a duniyanci, wanda wannan ba ita ce tarbiya ba. Tarbiya ka samar da ɗan adam na ƙwarai, To duk wani abin da kuma ya taka na matakin rayuwa sai ya zama mai amfani. Amma tun farko da ake cika zuciyar mutane da shi duniya. Yanzu za ka ga hatta batun, kamar da muka sha faɗa, hatta batun lalacewa ta samari da shaye-shaye, sace-sace, daba da waye. Da an tashi magana sai a ce saboda ba sa samun kuɗin kashewa, saboda ba su da kuɗi suka zama ‘yan iska. In aka ba su kuɗi za su dawo su zama mutanen ƙwarai. Wato aka nuna cewa shi rashin kuɗin shi mai da su ‘yan iska, ba wai tarbiyyar ba. Talauci kaɗai baya mai da mutum ɗan iska. Nawa ne suka taso cikin talauci amma kuma suka zama? Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayan rayuwarsa ta farko a cikin haka ya taso. Shi yasa Allah ya ce wajadaka a'ilan fa aghna. Ya taso sai ya yi kiwon dabbobi ga mutanen Makka sannan ya samu abin da zai ci ya riƙe kansa. A'ilan haka ya taso. To wanda yana nuna maka dan mutum ya taso bai da wani gata, bai da mai abin nan, ba shi ke nuna kuma ya zama ɗan iska ba. Saboda haka kyakkyawar tarbiyya ita ce take gyara mutane. Ita ke gyara mutane. Saboda haka dan ka kirawo shi ka ba shi kuɗi ka ce yayi sana'a, in dai ba da kyakkyawar tarbiyyar zai je ya sayi ƙwaya ne da kuɗin. Gobe za ka kira shi ka tambaye shi ina kuɗin da baka, babu, ya ta murmushe su. In wata sana'a ka kirawo shi ka koya masa, in ka yi sa'a ya kai ƙarshe, to kafin a gama ya gudu da kayayyakin da ka ba shi domin a koyi sana'a. Ko yana fitowa ga wani tsugune yana jiran ya kawo masa ya ba shi kuɗi ya karɓi. Amma tarbiyya ita ce take gina mutum ya zama duk abin da zai zama. Ita ce take gina mutum ya zama duk abin da zai zama. Saboda ka cika zuciya da san Allah da tunanin tsayawar mutum gaban Allah subhanahu wata'ala da tarbiyya da waye, wanda ita ce za ta sa ya zama al-insan as-salih, al-muwatin as-salih, zan mutum na ƙwarai, ɗan ƙasa na ƙwarai, ɗan ƙasa na gari. Saboda haka komai sai an haɗa shi da tazkiyatun nafs. Qad aflaha man zakkaha, sai an haɗa shi da tazkiyatun nafs, a tsarkake zukata, a gyara zukata, a tarbiyyanci zukata. To a nan ne za a iya samun mutum na ƙwarai. To malam ya ce idan zuciya ya zanto ba ta da tsarki, ba ta da kyau, ta cika da datti da ƙazanta, to sai ta zama muhalli ne kuma na shaiɗan. Daga nan son duniya ya mamaye ta, maƙanƙamewa duniya ya mamaye ta, ba abin da ake hange sai duniyar kaɗai. Fadaqa wa azlama, to daga nan zuciya kuma sai ta yi kunci kuma ta yi duhu. Wa ba'uda min kamalihi wa falahihi, ta ƙara nisa daga cikarta da kuma rabautarta. Wannan kad aflaha man zakkaha sai ta ƙara nisa da shi, babu maganar rabauta, tunda ta zama zuciya ce ƙazantacciya kuma zuciya ce kuntatacciya, zuciya mai cike da duhu. Hatta ta'uda alqulubu ala qalbayni, har zukata suka zama zukata iri biyu, suka zama gida biyu. Qalbun huwa arshur rahman, zuciyar da take al'arshin Allah mai rahama, wato inda sifofinsa na ƙauna, na so, na irada suke daidaita a ciki. Fafihin nuru, to wannan zuciya akwai haske a cikinta. Wal hayatu, akwai rayuwa a cikinta. Wal farahu was sururu wal bahja, akwai farin ciki, akwai annashawa, akwai walwala a cikinta. Saboda haka za ta cika da farin ciki da annuri da walwala da annashawa. Wa zakhairul khair, wa zakhairul khair, da kuma taskokin alheri. Saboda haka zuciya ce wacce zaka samu babu duhu a cikinta sai haske, babu mutuwar zuci a ciki tare da ita sai dai rayuwar zuci, babu damuwa da baƙin ciki da zai dabaibaye ta sai dai farin ciki da annuri.
Sannan za ta zama kuma taska ce ta alkhairi, Allah zai zuba alkhairansa da yawa a cikinta. Wa qalbin huwa arshu shaytan, sai kuma zuciyar da za ta zanto al'arshin shaytan, wato kujerar shaytan. Fa hunaka dhiqu, to a nan wannan zuciya ne za a samu kunci, wa zulma za a samu duhu, wal maut za a samu mutuwa, wal huzn za a samu bacin rai, wal ghammu da baƙin ciki za a samu baƙin ciki, wal ghammu da bacin rai, wal hammu da damuwa. Wato za ta cika da baƙin ciki da bacin rai da damuwa. Fa huwa hazinun ala ma madha, zai zama mai baƙin cikin abin da ya riga ya wuce, mahmumun bima yustaqbal, yana cike da damuwar abin da zai zo masa nan gaba, maghmumun fil hali, yana cikin kuma bacin rai a halin da yake ciki. Saboda haka yayin da zuciya ta zanto matattarar shedan ce, to ba za ta taɓa samun haske ba, ba za ta samun walwala ba. Duk zuciyar da babu Allah a cikinta, ko menene aka tara ma mutumin nan, to ba za ka ga walwala a fuskarsa ba, ba za ka ga annuri ba, za ka ga haske ba, ba za ka same shi yana cike da farin ciki ba koyaushe, a cikin damuwa yake. Tara duniya ba shi ke sawa mutum ya samu walwala da nishaɗi da farin ciki da annashawa tare da shi ba. Da haka ne da ba za ka samu ƙasashen da suke da arziki, da ba za ka samu masu ɓacin rai ba a cikinsu. Irin ƙasashen Scandinavia ɗin nan, ƙasashen Turai, irin wajen su Sweden ɗin nan, inda ko bacci kake a gida kana da albashi. Lokaci kawai za ka jira a ‘yan hijira wanda da suke gudun hijira, idan an karɓe ka to, in dai ƙasar ta karɓe ka to kawai kana da albashi automatically. Har zuwa lokacin da aka samu aiki, abin naka ya ƙaru. To amma kuma a ƙididdiga da aka yi ba inda ake samun suicide, mutum ya kashe kansa irin a cikin wannan ƙasashen. Ƙasashen Scandinavia ba inda ake samun mutum ya rataye kansa, ya harba kansa, ya sha guba ya mutu irin wannan ƙasashen. Inda a ce samu da wadata da samun, ka samu matsuguni kuma ka samu abinci, ka samu abinci, ko ba ka aiki komai, amma kuma sai ka samu mutum ya kashe kansa, ya rataye kansa, ya harba kansa, ya sha guba ya mutu. Ashe kaga ba wannan duniyar ita ce sa'ada ba, ba ita ce farin ciki ba. Allah ya ji kan sarkin dutse da rasuwa, yake ba mu labari, ya ce akwai wani da suka yi karatu da shi a Amerika. Lokacin da suke karatu a jirgin sama ake kashi makaranta. Ba karewar gata kenan. Ya ce a jirgin sama ake kashi makaranta, amma ƙarshe yaron nan kashe kansa yake. Su gashi nan suna ta taga-taga yadda za su zamo su survive. Amma shi a jirgin sama ake kawo shi, helicopter ake zuwa ajiye shi a makaranta. In an tashi yadda za ka zo da ƴan kurkurarka ka tsaya ka ɗauki yaronka, haka za a zo da helicopter a ɗauke shi a kusa da shi. Amma wallahi sun ce sai suka ji labari ya kashe kansa. Ashe ba wannan ne yake kawo sa'ada. Yayin da zuciya ta cika da san Allah, da sanin Allah, da sanin girman Allah, da halarto da tunanin lahira, to wannan ita ce za ta samu sa'ada. Ta samu abin duniya ko ba ta samu ba. Wa qad rawa at-Tirmidhi wa ghayruhu عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إذا دخل النور القلب انفسح وانشرح. Tirmidhi da waninsa sun ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idan haske ya shiga zuciya, sai zuciyar nan ta ƙara faɗaɗa, wansharaha ta buɗe. Qalu, sai suka ce, fama alamatu zalika ya Rasulullah? Mecece alamar hakan ya ma'aikin Allah? Qala al-inabatu ila daril khulud, mai da al'amari zuwa ga gidan dawwama, wattajafi an daril ghururi, da nisantar gidan rudi, wal isti'dadu lil maut qabla nuzulihi, da yiwa mutuwa tanadi kafin zuwanta.
Wannan hadisi Ibn al-Qayyim ya jingina shi zuwa ga Tirmidhi, amma baya cikin sunan Tirmidhi. Tirmidhi bai ruwaito shi ba, Al-Hakim ya ruwaito shi a cikin Mustadrak, amma da sanadi wanda yake mai rauni da ƙwarai da gaske. Sannan Ibn Jarir At-Tabari shi ma ya fitar da shi a cikin littafinsa. Ibn Jarir da Al-Hakim duk sun fitar da shi ta hanyar Ibn Mas'ud. Akwai hanyoyi uku da aka ruwaito shi daga Abdullahi dan Mas'ud, amma dukkan su ba wacce ta kai labari. Hadisi ne mai rauni daga Abdullahi dan Mas'ud. An ruwaito shi a hadisin Abdullahi dan Abbas, shi ma bai inganta ba. An ruwaito shi daga hadisin Al-Hasan al-Basri mursalan, shi ma bai inganta ba. An ruwaito shi daga hadisin Abi Ja'far al-Madaini, kamar da yake cikin littafin tafsirin Ibn Jarir al-Tabari, shi ma bai inganta ba. Saboda haka hadisin abu biyu ne a nan. Na farko, Tirmidhi bai ruwaito hadisin ba kamar yadda Ibn Qayyim ya faɗa, wannan wahami ne. Sannan na biyu, hadisin ba ingantacce ba ne. Idan ka duba Silsilatul Ahadith Dhaifa da Sheikh Nasiruddin Al-Albani, wato lamba ta 965, ya yi dogon bayani akan hanyoyin hadisin, daga ƙarshe ya kai ga natijar cewa hadisin bai inganta ba. والنور الذي يدخل القلب إنما هو من آثار المثل الأعلى. Hasken da yake shiga zuciya daga tasirin wato sifofi ne maɗaukaka na Allah subhanahu wata'ala. Duk sanda ɗan adam yake tuna sifa daga cikin kowace sifa daga sifofin Allah, yake halarto da ma'anarta a rayuwarsa, to za ta yi masa tasiri. Yayin da yake halarto da cewa Allah yana jinsa yana ganinsa, to na farko zai guji saba masa, zai guji yin abin da zai saba wa Ubangijinsa ko ya fusata Ubangijinsa, saboda ya san duk inda yake Allah yana ganinsa yana jinsa. Zai guji cutar da wani ko a bayan idansa. Lokacin da kasancewa Ubangiji yana ganinka yana jinka, ba za ka yi abin da za ka cuci ɗan uwanka ba dan baya nan, Allah yana jin yana gani. Zai cire masa cin amana, ba zai ci amanar ɗan uwansa ba, ba zai ci amanar wani nashi ba, saboda ya san Ubangiji subhanahu wata'ala ya san duk abin da zai aikata. Zai cire masa tsoron wani ba Allah ba. Yayin da ya san cewa Allah yana tare da shi, yana jinsa, yana ganinsa, matuƙar ya riƙe shi, ya san ba zai tozarta shi ba. Allah yana ga Annabi Musa da Harun. Annabi Musa da Harun lokacin da ya tura su zuwa ga Fir'auna, suka ce muna jin tsoro kada ya cutar da mu. Allah cewa yayi, qala la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara. Kada ku ji tsoro, ina tare da ku, ina ji, ina gani. Saboda haka yayin da ka san Allah yana tare da kai da jinsa da ganinsa, to wa za ka ji tsoro kuma? Babu wani mahaluki da zai razana ka. To haka nan sifar ar-razzaq misali, inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Allah shine mai azurtawa, sannan shine mai tsananin ƙarfi. Yayin da kasancewa shine mai bayarwa, shine mai hanawa, shine mai azurtawa, duk wayanka in Allah bai nufe ka da arziki ba za ka yi ba. Duk dabararka, duk ƙarfinka, duk connection ɗinka, duk kamun ƙafarka, duk waye ɗinka, ba za ka yi ba. Mu kuma Allah ya nufe ka da arziki, sai ka ga ɗan ƙaramin motsi Allah ya buɗe maka abubuwa da yawa. To saboda in ka san shi ne mai azurtawa, to za ka mai da al'amari gare shi. In kana halarto da huwar razzaq, shi ne shi kaɗai, shi yasa aka ƙara huwa ɗin. Inna Allah huwar razzaq, ba ce inna Allah ar-razzaq ba. Ma'anar huwa ɗin nan shi kaɗai ne, ba wani. Wace wa idza maridtu fa huwa, saboda ba mai baka lafiya sai shi.
Saboda in kana tuno wannan, to ba za ka je kai ta yin abubuwan da ba su dace ba, kai ta zubar da mutuncinka, kai ta ƙasƙantar da kanka, wai kana san za ka yi arziki. Ba ka je ka shiga cutar da mutane ba, ka shigar da arziki wajen ka yi arziki. Ba ka riƙa satar dukiyar al'umma ba don ka yi arziki. Allah shi ne mai ba da arziki. In kai haƙuri zai baka. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa arzikin bawa yana bin sa kamar yadda mutuwarsa take bin sa. Sai ya cin masa kamar yadda mutuwarsa za ta cin masa. Akwai wanda zai guje wa mutuwarsa? Babu. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Mutuwan nan da kuke gujewa Allah sai ta cin muku. Ko ina za ku shiga, walau kuntum aina ma takunu yudrikum al-maut walau kuntum fi burujin mushayyada. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa arziki yana bin ɗayan ku kamar yadda ajalinsa yake bin sa. Ma'ana abin da Allah ya rubuta masa sai ya kai gare shi. Ba zai kuskure masa ba. Kamar yadda Annabi yake cewa inna ruhal qudus nafasa fi ru'i anna nafsan lan tamuta hatta tastawfiya rizqaha. Mala'ika Jibrilu ya mun wahayi, ya sanar da ni a zuciyata cewa babu wani rai da zai mutu har sai ya kwalkwale arzikinsa, sai ya cinye shi gaba ɗaya karam, sai ya cinye kayansa, ba abin da zai bari na arzikinsa wani ce masa. Hatta tastawfi rizqa, sai fattaqullaha fa ajmilu fi talab. Ku kiyaye Allah, ku kyautata hanyar neman ku. Ku kiyaye Allah, ku kyautata hanyar neman ku. Wala yahmilannakum istibqa'u rizqikum an tatlubuhu bi ma'siyati Allah, fa inna ma 'inda Allah la yunalu bi ma'siyatihi. Kada jinkirin arzikin ku ya sa ku, ya jefa ku ku neme shi ta hanyar sabon Allah. Yace abin da yake wurin Allah ba ta hanyar sabon sa ake, ba ta hanyar sabon sa ake neman sa. Arzikin ku yana wurin Allah. Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Arzikin ku yana wurin, fabtagu inda Allah rizq. Ku neme shi a wajensa, ku neme shi a wajensa. To wanda zai riƙa tunato wannan suna na Allah Ar-Razzaq, to zai tasiri a zuciyarsa. To haka nan duka sunayen Allah ka ɗauke su ɗaya bayan ɗaya da ma'anarsu, ka riƙa halarto su a zuciyarka, sai ka ga tasirinsu akan a zuciyarka. Shi ne ma'anar wan nuru alladhi yadkhulu fil qalb, hasken da yake shiga zuciya, inna ma huwa min atharil mathal al-a'la, daga tasirin waɗannan sifofi ne maɗaukaka. Falidhalika yanfasihu, saboda haka zuciya take buɗuwa, wa yansharihu take, wato take faɗaɗa ta kuma buɗu. Wa idza lam yakun fihi ma'rifatu Allah wa mahabbatuhu, idan babu sanin Allah, babu san Allah a cikin zuciya, fa hazzuhu adh-dhulmatu wad-dhiq, to rabon wannan zuciya shine duhu, shine kuma kunci. Na'am. Eh? Saura miki biyu? Uku, to ba ja rabansa ne. Rabanka ne.
فائدة. أما الخطاب القرآني تجده ملك
تجده ملكا له الملك كله.
فائدة. تأمل الخطاب القرآني تجد ملكا له الملك كله وله الحمد كله، عزيمة الأمور كلها بيده، ومصدرها منه ومردها إليه، مستويا على سرير ملكه، لا يخفى عليه خافية في أقطار مملكته، عالما بما في نفوس عبيده، مطلعا على أسرارهم وعلانيتهم، منفردا بتدبير المملكة، يسمع ويرى ويؤتي ويمنع ويثيب ويعاقب ويكرم ويهين ويخلق ويرزق ويموت ويميت ويحيي ويقدر ويقضي ويدبر. الأمور نازلة من عنده، دقيقها وجليلها والساقية إليه، لا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا تسقط ورقة إلا بعلمه.
Na'am.
Alhamdulillah. To wannan fa'ida ta takwas, kamar yadda za mu gani, kai ka ce ɗorawa ya yi akan waccan magana tashi ta ƙarshe, ta cewa duk abin wato sifofin Allah su suke shigar da haske a cikin zuciya. Ka san sunayen Allah da sifofinsa su suke yin tasiri a cikin zuciya ta haske. To anan fa'ida ta takwas, Ibn al-Qayyim zai tattaro mana irin yadda Allah subhanahu wata'ala ya sifantu da wasu sifofi waɗanda idan mutum ya fahimce su, ya san su, to za su yi masa tasiri a zuciya, kuma za su sa zuciyarsu ta haskaka, ƙirjinsa ya buɗe, ya zanto babu duhu a tare da shi, babu kunci a tare da shi. Wannan ita ce matashiyar karatunmu insha Allah a zama nan gaba Allah ya kai mu. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure kuma Allah ya kai mana. Sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.